Masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Asabar Mai Walƙiya. Shirin Asabar Mai Walƙiya shi ne da muke kawo muku batutuwa da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum. A cikin shirin muka kawo muku ɓangarori da dama wanda suka shafi ɓangaren da ya shafi duniyar nishaɗi, sannan muka kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa a duniyar wasanni. Duk a cikin shirin mukan zaƙulo wasu matasa da suka ɗauki sana'a a matsayin sana'a abin dogaro don tattauna da su kan irin nasarorin da suke samu a kan sana'ar da suke yi. Sai kuma da ƙarshe mukan zaƙulo muku wasu bukukuwan da suka yi, wato bukukuwan da suka yi fice a cikin wannan satin, musamman wanda aka watsa su a shafukan sadarwa kamar su Instagram. A wannan ɓangaren, a wannan makon na shirin Asabar Mai Walƙiya, a ɓangaren namu na tattaunawa, za mu tattauna akan yadda rashin lafiyar ƙwaƙwalwa kan iya jawo matsala a zamantakewar aure. Kuma ina tare da wata shahararriya wadda ta shahara a ɓangaren horaswa da kuma yin bayanai dangane da harkar da ya shafi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma yadda mutane za su iya fidda kansu daga cikin irin wannan matsalar. Ta yi, wato ta shahara matuƙa inda ta yi ayyuka da dama da ƙungiyoyi kan wannan lamarin dangane inda mutane za su farfaɗo daga cikin wannan irin matsalar. Ba wata bace illa Hajiya Maimuna Ummi Abdullahi, wadda aka fi sani da Coach Didi, musamman waɗanda suke amfani da shafukan sadarwa ta Instagram. Barka da shigowa cikin shirin, Hajiya.
Barka ka dai.
To masha Allah. A bari mu shiga kai tsaye cikin wato maudu'in namu wanda muke cewa za mu yi magana akan shi yadda rashin lafiyar ƙwaƙwalwa kan iya jawo matsala a zamantakewar ma'aurata. Amma kafin mu shiga cikin wannan maudu'in, shi a naki bayanan a matsayin wacce ta shahara a wannan fannin, shin me za ki iya bayyana mana dangane abin da ake nufi da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa?
To, ya kin san kullum sai na ba da haƙuri, Hausan na da bayani da Hausa yana mun wuya. Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ciwo ne. Inda dai mutum zai samu ciwon kai, ana samun malaria, ana samun typhoid, shi ma ciwo ne. Shi ne ciwon da za mutum yana shafa inda mutum ke tunani. So inda kuma tunanin mutum yana shafan abin da ke furta daga bakinka. Abin da ke furta daga bakinka yana shafan rayuwarka, abubuwa da kake yi kullum kullum. So duk abin da zai dami mutum, irin wani kamar abu ya faru da mutum ya dame shi har ya kasa tunani da kyau, ya kasa zama da mutane da kyau, ya kasa ɗaukan ya ɗauka ma kanshi shawara mai kyau. Saboda duk abin da ke damun shi a ƙwaƙwalwar shi shine ke jawo ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa irin su da ake cewa depression da su anxiety. Wasu sun ce ƙwaya ma, shan ƙwaya ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa ce. Wasu kuma sun ce shan ƙwaya ba ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa ba ne. Sannan ake cewa ne
Shi ne sanadi na ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa ko shi ke kawo
Shi ne daga ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa yana iya kawo Shan ƙwaya.
shan ƙwaya.
Wasu kuma sun ce shi kan, amma shi ƙwayan kanshi yana kawo ciwon lafiyar ƙwaƙwalwa shi kanshi.
Na'am. To masha Allah, a sanin kowa ne cewa akwai abubuwa da dama da suke faruwa a cikin zamantakewar aure, masu daɗi da marasa daɗi. Amma kamar yadda kika ce, wato shi kamar yadda maudu'in ke magana akan wato ita rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin a matsayin ki na wacce ta shahara akan wannan fannin, shin wasu irin illoli ne rashin lafiya, ko ce ya ma ita rashin lafiyar ƙwaƙwalwa take?
To kin ga rashin lafiyar ƙwaƙwalwa on its own abu ne da sai ka je gurin shahararren likita wanda ake cewa psychiatrist ko psychologist, zai maka test test ya dudduba, sai ce ga abin da ke damunka. Mutane da yawa suna tashi, "Ah, ina da depression, ina da kaza kaza." A'a, ba mutum bai tashi da kanshi ce ina da shi din ya ga irin alamun shi. Sai ka je gurin ƙwararren likita ne, psychiatrist, ya je ya dudduba ka, auna ka, a yi assessment, sai a ce gashi wanda kake da shi. Amma akwai abubuwan da muke cewa signs and symptoms da za ka gani da zai iya nuna wataƙil mutum yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Ɗaya, mutum da ka sani yana da yawan irin ɗan mutum irin mai har ake cewa irin yana shiga Yana shiga mai ya dai ya kawai rana ɗaya a gan shi ya daina mutane magana da mutum, ya zauna gum haka nan, ko ta zauna gum ba ta magana mutane da mutane, ba ta shiga mutane, kawai kullum tana keɓewa a guri ɗaya.
shiga hazaƙa ne haka.
To wannan is a sign. Akwai kuma wani sign ɗin cewa yawan canjin ake cewa a turance extreme mood swing. Lokaci ɗaya kina wasa da ana da wasa da dariya, mutum ɗaya lokaci ɗaya ki soma ihu, kina hau fushi, kina kuka. To in of course akwai lokacin da ake wasa da dariya, akwai lokacin da ake fushi ana kuka, but in lokaci ɗaya kina haka, gobe ki anjima kaɗan ki koma haka, irin sama da ƙasa sama da ƙasa kan ana ce mishi extreme mood swing, shi ma kamar alama ne. Sannan akwai kuma rashin cin abinci. Kawai ka akwai kai ma kai ta taɓa faruwa da ke ba, irin baƙin ciki ya same ki, ki kasa cin komai.
Ko ba abin da ke maka daɗi.
To ni fa komai rashin daɗi fa ina cin abinci gaskiya. So shi yasa ake cewa alama ne, ba kowa ba ne Kamar wasu kuma yawan cin abinci
yake da shi. yana sa su yawan cin abinci.
Extreme ends ne. Wani tashin hankali da damuwa sai sa ta ta daina cin abinci, wani kuma ya sa ta ringa cin abinci, tana ci, tana ci, ta kasa tsayawa, because ganin ta maybe tana ci yana sa ta daina tunanin abin da ke damuwa da ita. Akwai kuma yawan fushi. Akwai mutane da in kuma duk a rayuwar mun san wannan irin mutum ko mutumiya da kullum cikin bakin ciki da haushi, kullum tana cikin haushi.
Kowa yana bata haushi.
Komai yana bata haushi, she's so irritable, komai ya bata haushi. To shi ma usually alama ne, alama ne kamar cewa lallasa shi ne.
Mutum
Sannan yawan bakin ciki da jin, how will I say, sadness. Shi ne bakin ciki ko?
Eh.
Yawan bakin ciki.
Bacin rai.
Bacin, thank you, yawan bacin rai. Kullum you are unhappy, da safe da rana da yamma kina cikin bakin cikin nan haka, to usually it could also be a sign. Sannan yawan damuwa, excessive worry. Of course an ce waye a duniya nan bai da damuwa? Kai in kana zama Najeriya na dole kana da damuwa.
Dole.
Wallahi. Ke ko wannan sabon maganar for hike na ya ishe da damuwa mutum.
Gaskiya.
School fees, rent, waye duk zai damu mutane. Ko da kai ba kai ke biya, wallahi duk mutum dai kan a Najeriya yanzu nan sai dai mai kuɗi. Kai ko mai kuɗin ma yana ɗan damuwa. So damuwa is a part of life, amma in damuwa ya yi tsanani har baka iya bacci, baka iya cin abinci, baka iya tunani, ya affecting tunaninka da maganganunka da ɗabi'unka da komai da kake yi, to shine ke nuna cewa maybe akwai damuwan rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. So irin su ne a misalan da ake iya samu.
Misalai, yawwa. To yanzu a bari mu dawo kan zamantakewar ta aure. Shin wa'innan alaman da kika bayyana, me yasa za mu iya cewa gaba da mata, me yasa mata kan ke fuskantar irin waɗannan damuwa ko in ce matsaloli da ya iya haifar musu da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa a aure?
To wallahi kin ga gaskiya yawancin ma faɗakarwa da muke yi akan mata ne. Saboda ko studies da ake yi ya nuna cewa mata sun, how do I say, the major mental health illnesses da ake da shi shine anxiety and depression. Kuma studies ya nuna cewa mata suka fi samun shi. Ni a tunani na hadda cewa mu mata muna da yawan tunani dama. We are emotional beings. So mata in suna cikin damuwa, cikin especially damuwan aure, kin ga wallahi tallahi na ɗazu da kafin mu ma fara nake ce miki ana cewa mata da ke shan ƙwaya don tsabar baƙin cikin aure suna da yawa.
Wasu kam zaki cewa kina cewa wasu matan suna shiga shan ƙwaya saboda baƙin cikin aure.
Sosai ma kuwa. As per baƙin ciki da ƙuntata ya hana ta rasa dai ba, we are not saying it's an excuse, kin gane, ba wai ana cewa ya kamata ba, but it's a reality. Damuwa, damuwa kuma kin ga muna da culture ɗin nan na silence. Ba kya so, ban so a san cewa ina cikin baƙin cikin nan, ban so a san mijina bai da hankali, ban so a san mijina yana shan ƙwaya ko yana shan giya ko yana shan taba ko yana duka na. So ina ana ɓoyewa. So yawan ɓoyewan nan kuma baka iya magana yana ƙara jawowa wannan irin matsalar da har wasu sai su shiga shan ƙwaya. So these are the things. Yawanci dai gaskiya tunani ne da baƙin ciki daga auren itself akan miji, daga auren saboda kishiya, daga auren rashin haihuwa, maybe an yi aure ba haihuwa, in-laws sun dame, yan uwan miji sun ishe ka, ga rashin uban tsabagen rashin kuɗi, ga maybe ƴaƴan miji ne, maybe yarinya ce karama ta aure mai mata da ƴaƴa manya, shi ma ya zama gaskiya matsalolin suna ciki. Wasu ma har da rashin auren. An yi auren, aure bai yi daɗi ba, an rabu, ya zama shi kuma ma matsalan samun rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. An rabu ɗin kuma maybe matsalan yara da faɗan ga custody ɗin, wannan zai riƙe, wannan ba zai riƙe ba, ko kuma an bar miki ƴaƴan ma an ƙi biya da kuɗin kula da suna. To duk cikin su dai duk kin ga it's all has to do with aure. To yawancin su duk ke kawo damuwa ma mata.
Haka. To yanzu bari mu zo ita kan a hanyar fitar ma daga cikin wannan matsalar. Shin wasu irin hanyoyi ya kamata a ce mata waɗanda suka faɗa cikin waɗannan matsalar za su bi don fitar da kansu daga cikin waɗannan matsalolin da ya shafi damuwa?
To kin gani, the most as a mental health first aider, abin da zan fara is nema taimako. Muna da yawan tsoron maganan mutane. Muna ba a so a san me ake ciki. So yawan tsoron nan din kar a so a ce a kai dai lafiya na wannan irin a ce min ba ni da lafiya ko kuma ina da matsalolin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, za a yi min dariya, ƴan uwana za kaza kaza. So mata da yawa ba sa so su fito su furta cewa a'a, ba ni da lafiya. Shi yasa nake kuma ƙara so in yi medium ɗin nan ce ni ɗin nan da nake faɗakarwa, in ma zan faɗa cewa ni fa suna na Coach Didi, ni dama ba ni da lafiya. Ban cewa lafiya na lau ba, wallahi tallahi ana cewa kullum don na wanka na ɗan sa riga na ɗan gyalen nan har na ɗan fashion nan na sa shi a kan, but doesn't mean fa lafiya na lau. Why? Because lafiya lau does not necessarily mean komai daidai ne a rayuwarka. So in muna iya faɗa haka nan, muna yawan faɗa so that mutane da su ma suke jin haka nan suna iya fita su faɗa. So the first thing is nema taimako.
Akwai people out there who mental health first aiders, but wannan faɗakarwa ne, amma in dai ki tabbatar lallai ba lafiya, ya kamata ne ki je gurin likita, psychiatrist da zai duba ki, ya bayan miki test da sai ya nuna miki ga abin da ke damun ki. Daga nan maybe in na kushan za a sha masa saki a mai da medication ne, in kuma za a ce za a miki abin da ake cewa talk therapy, psychotherapy, because wani abin ko damuwa ne da in aka zauna ana miki magana, ana miki magana, ana koya miki hakki magana da kanki, you can work yourself out with guidance, ki fita daga cikin wannan irin damuwa. So the first thing is a nema taimako.
Na'am.
Secondly, mu samu da ya zan ce ne, mu iya magana, in the sense that mu iya magana abin da ke damun mu. Wannan tsoron stigma ɗin nan, that's what I'm trying to say, communication.
Mm.
Communicate, balle kamar mace ne ko namiji ne a aure, in kana da matsalan kowane irin matsala, ɓoyewa baya taimakawa, because ba wallahi baka iya ɓoye shi.
Mm.
Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ba abin da zaka ɓoye ba ne, because yana fitowa ne a jikinka, yana fitowa a yanayin inda kake zama da mutane, so za a gane cewa ba wani abu.
Za a gane.
So me na ƙarya?
Mm.
So in dai kana da aure ko kina da aure, zauna da ɗan uwan da mijinki ko matarki, ce ni fa ga abubuwan da ke damuna. Ya ga dole ne in gaya miki gashi gashi, ina ganin ba na jin daɗi abun. And then most importantly, ita kuma wanda ake faɗa ma ko shi, come from a place of empathy. Duk abin mai saurara, mai tausayi, because wallahi wallahi mutum baya tashiwa da safe ce Allah ba ni rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
Ka zama mai sauraro. Mm.
Yana faruwa ne saboda yanayin rayuwa da duniya. So ba za ka ce ni ba zai taɓa faruwa da ni ba, wallahi ba ka mai iya cewa. Allah dai ya kare mu duka. So in kana yawan tunanin nan, kana sanin cewa kai ma yana iya faruwa da kai, it helps you ka zo maka mata da tausayi.
Mm.
So yawan communication, sanin me ma matsalan da ake shi, aje gurin likita kenan ya faɗa. Sannan zama da shi, ya zan ce ne, shi mai zama da mai rashin lafiyar ƙwaƙwalwa has to have a sense of awareness too.
Eh. Ya san ma me ke faruwa.
Thank you.
Mm.
Sannan self care, because it can be stressful.
Mm.
Wallahi mata da yawa in sun gaya miki abin da suke gani a gidan aure. Akwai maza, I'm sure, da su ma suke da shi, amma kin gani muna ni mace ce, so mata na sani, kar a zo min da wannan.
Mata.
Ban face ba maza da suke samu ba su ma, wallahi akwai.
Mm.
Amma I'm a woman, so most of the people I talk to are women, kuma I'm an advocate of women mental health ne. So akwai mata da yawa da in sun zo sun gaya miki abin da suke ciki, wallahi sai ke musu kuka.
Mm.
Baƙin ciki da ƙuntata. So the ability to even say that is something what shi sa muke encouraging a fito din a yi magana. Ba wai lallai ki zo ki gaya ma duniya ba. Find somebody you trust. Wanda kika yarda da ita, uwarki ne, yar uwarki ce, waye ɗinki ce, ki iya gaya mata, because in ka ma furta damuwanka, wallahi masu psychologist ya sun ce akwai wani hormone da yake fitarwa a cikin kwakwalwarka da zai sa ka ɗan ji dama dama.
Sai ka ɗan samu sa'ida. Mm. Mm. Hajiya, ko in ce Coach Didi yadda aka fi sanin ki. Akwai batutuwa da dama da suka faru a Najeriya wanda ya shafi zamantakewan aure. Inda za a ga cewa tsakanin namiji da na mace an samu har ɗaya daga cikinsu ya raunana wanda yake zama da shi, ko ta ɓangaren kisa, ko kuma yi masa wani rauni da ba zai iya tashiwa ba, ko kuma jikkata shi da sauransu. Shin menene bayaninki, ya za ki danganta wa'innan al'amuran da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa?
Akwai wani abu da ake cewa trauma.
Na'am.
Amma kin san wannan abin it depends, ba za mu iya ce na kowa iri ɗaya ba ne.
Mm.
Because first of all, akwai abin da zai faru a nan yanzun nan inda za ki ɗauke shi ki tunanin shi zai sami rayuwa zai zama daban da ni.
Mm. Na'am.
Saboda ni, the way I think is different from you.
Mm.
So it could be any, it depends on the traumatic experience. But I can tell you this ba, mutum, I don't think mace za ta tashi da rana ɗaya ko namiji ya ce yau kawai na tashi da safen nan kawai bari in kashe mijina ko in kashe matata.
Wacce? Mm.
It doesn't happen like that.
Mm.
Usually it's a traumatic experience da zai faru, zai triggering brain ɗin.
Mm.
Kin gane? Because akwai abin da zai faru da kai, irin ka ji wani irin haushi. Ke bai taɓa faruwa da ke ba, ki ga kamar ki make mutum a lokacin.
Gaskiya. A lokaci ɗaya. Mm. Mm.
So usually irin abubuwa ne za su iya faruwa yawanci, kamar kin ga mata irin waɗannan da ake magana, cheating husbands ne, me ake cewa ne kam?
Eh, wanda masu bin maza a mm.
Eh, masu bin mata ne. So I can tell you that it is a traumatic experience. Kana son mutum, kana ji da mutum, ka zo ka ga cewa yau yana son wasu ko banza iri daban-daban.
Ba ko kai ba kai yake so ba.
In ka ji shi a jikinka za ka ji kamar ka mutu kai kanka.
Mm.
So the ability to manage it ne depends on you and depends on me.
Mm.
Wata in ta ga kamar haka, ta ji kamar kanta ya buga, ta ji duniyan nan kawai kamar ta kashe shi ne, daga doesn't mean za ta kashe shi.
Mm.
But za ta ji a lokacin kamar haka.
Eh.
Wata kuma maybe din tsabagen Raunin ya yi yawa kuma bata da sense of managing kanta, tana iya ɗauka in ta cika.
A lokacin, saboda a yadda take ji.
A lokacin, saboda inda take ji. So yana faruwa.
Yawa, so kina magana akan yadda wasu matan suke wato nuna fushinsu ko kuma suke nuna fusatarsu a lokacin da mazajensu suka musu wasu laifuka babba wanda zai razanar da su har su ɗauki wasu matakai. A naki bayanin kina mana bayan cewa yana da alaka da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, ko dai kawai dai mutum na tashiwa ne kawai da wannan wato tunanin a cikin zuciyarsa?
To, kin san inda nace kin ga akwai wanda dama mutumiyar banza ne ko mutumin banza ne, yana da mugun hali. Wannan daban. Kin gane, wannan maybe kawai baka jin daɗin mutum wannan, to amma mun dai za mu yi magana akan fannin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Ba abu ne da kake planning. Yana zuwa ne saboda a lokacin baka cikin hayacinka. Shi yasa ko ai a kotu ana cewa akwai ana acquit mutane daga crime saboda insanity, temporal insanity, because akwai abin da zai iya faru da kai a lokacin nan, wallahi baka ji, baka gani, baka tunani, and that's how trauma works. At that moment ka fita hayyacinka. So ko kotu ma yana iya, I'm not saying this so that mutane su just use the but that's how the mind works sometimes. Akwai abin da zai iya faruwa da kai da wallahi zaka fita hayyacinka. So it could be that. Wasu kuma, kin gane, akwai wanda irin kamar mata da they are married to maybe narcissistic and toxic men that maybe for over a period of years ya wai mata, akwai wanda irin kamar we watch it in movies, I'm not saying, of course, but ya wulaƙanta ta, ya mata kullum yana mata duka, kullum yana irin ko gaya mata magana mara daɗi, yana kaskanta ta, yana tsatsata wasu.
Tara shi.
Ta in ya taru kamar kofi ne, in kin buɗe kofi, kin buɗe bokiti da ruwa famfo yana shiga, yana har ya cika, ya ta zubewa, ya ta zube. To it depends. Shi sa ake ce it all depends on shi mutumin, experiences ɗin, balle mutum da maybe ya fara ta tashi cikin bala'in violence and trauma, it's easier for the person ya falling back into a traumatic experience, a violent like that.
Mutum, person
So yana iya faruwa haka.
Okay. To yanzu na so mu ƙara ɗan mu yi wasu bayani dangane da mu mata musamman. Zaki ga cewa akwai mata da dama wanda saboda ko mazajensu sun rabu da su, an yi rabuwa, ko kuma matsalar da rashin wanda za ka aura, musamman ma ɓangaren rabuwa, ko in a relationship, wato soyayya, ko saboda wani abu an ce aure ba zai iya faru, ba za ku yi aure ba, ko kuma a ce ma ku riga kun haihu amma rabuwa ya zo, sai ka ga mace ta faɗa wani irin hali wadda a turanci za a iya ce masa depression. Ka ga mace ta shiga wani hayyaci da sauransu. A matsayin ki na kwararriya a wannan fannin, shin wasu irin shawarwari za ki iya ba da don ganin cewa mutum ya fita daga cikin wannan halin?
Kin ga ni usually kin ga mu ba mu cika ba, but dai for the benefit of lay people, but usually always sai ka je ka nemi ƙwararren Zai maka.
likitoci, na'am.
Well, of course in da ake situation da Nigeria kowa ke samun access ba. I would say this, mata, mutane ba mata ba kawai, da things like this, in abu ya faru da kai da ba haka ka so ba, Kin ga that's the first thing we tell.
Amma ya faru, na'am.
There is this popular
So Hajiya, muna magana akan yadda mata, ko in ce yawanci mata waɗanda suka samu wani matsala a aurensu, musamman waɗanda ko a ce a auren bai tafi yadda suke so ba, ko kuma an samu rabuwa wadda ba su so ba, ko kuma matan wanda ma ba su ma ba a yi auren ba, cikin ana tunanin yin auren aka samu wani matsalar cin amana har aka yi rabuwa, kuma za ga sun shiga wasu irin hali wadda a turanci ake kira depression da sauransu. Shin wasu irin matakai ya kamata a ce sun ɗauka don fitar da kansu daga cikin waɗannan matsalolin?
Akwai wani magana da mukan yawan cewa akan cewa pain is universal, suffering is a choice. Cewa koman imaninki, koman kyanki, koman kome ɗinki dai, dole ki samu bakin ciki a rayuwarki. Because haka rayuwa yake. Akwai ran da zaka ji daɗi, akwai ran da zaka samu bakin ciki. Amma I don't know how to say pain.
Ciwo ko kuma Ciwon abin da aka yi maka.
Ciwon. Aka miki, kai ne kake da ƙarfi akan shi. Ƙarfin zuciyanki zai iya sa ki zauna a lokacin kullum kina cikin shi, ko kina iya wuce shi. An yaudare ki, ya ce zai aure ki, kin zuba dukkan rayuwarki, kin zauna da shi maybe shekara 5, shekara 7, ya ce zai aure ki, Kina jiran shi, rana ɗaya ce bai zai yi ba, wallahi ba daɗi.
Kina jiran shi.
Cin amana ma a aure, wallahi tallahi, bakin cikin da ke cikin cin amana ba iya wallahi Ba iya kwatanta shi.
Ba iya kwatantawa.
Amma ya faru.
Me zaki?
Ya riga ya faru. Akwai abin da nake yawan cewa on my Instagram handle: abin da kika gani ɗin nan, wallahi ba ki iya cewa ba za ki gan shi ba, kuma kin riga kin gan shi. Duk abin da kika ji ɗin nan da ya tada miki hankali, kin riga kin ji shi, ko ba ki cewa ba za ki ji shi ba. Duk abin da kika ji a jikinki, kin riga kin ji shi.
Muna yawan cewa, ina yawan cewa akwai wani cartoon da na kalla ina yarinya. Ana ce mishi Aladdin, yake da wani magic lamp da zaka goge sai genie ya fito ce, "Me zan yi miki?"
Aladdin.
Kina da shi? Ba ni shi wallahi.
Gaskiya.
So ba ni iya komawa baya, ba time machine da zaka juya shi ya ce kai na gujiya ko kai ne last year
Abin da ya faru dai.
Wallahi ba zai iya, ba zai yiwu ba. So za a ce ne a kokarta mana ya haƙuri alarm da namu waya sai ka buɗe ka gani. Yan ko ka sa phone silent, alarm sai yayi.
Eh, kai.
Don't know how to do it. Okay. So za a ce ne wannan abin ya riga ya faru. It's not about abin da ya faru da ke, amma abin da za ki iya yi daga abin da ya faru da ke. Me kika koya? Me wannan abin ya nuna miki? Ya ce zai aure ki, shekara 7 kina jiran shi, rana ɗaya bai aure kin ba. Maybe da dalili ma, da gaske dalilin ƙwarai, ba wai da gangan abin da bai yiwu ba. Me wannan yake gaya miki? Cewa rayuwa yana iya faruwa da kowa. Ba haka kika so ba.
Haka.
Yawanci kuma mata da suna yawan tunanin cewa duk wannan namiji guda ɗaya ya ɓata miki rai, ya cuce ki, ya yaudare ki, ya wulaƙanta ki, ya ci miki amana, duka maza 'yan iska ne. A'a wallahi. Mutum ɗaya in yayi abu ko biyu ko uku ke ko mutum miliyan suka yi abu ɗaya does not mean kowa yana yi. Yawancin mata is because in wannan abun ya faru sai ga cewa duka maza 'yan iska ne, they are all evil, ba zan taɓa ganin namijin arziki ba. So in namijin arzikin ma ya zo, ba za ta gane shi ba, because ta riga ta sa a zuciyarta ba namijin ƙwarai, saboda namiji guda ɗaya, biyu, uku, 10 su yi miki rashin mutunci. So wannan tunanin ne, sai ka canja tunaninka.
In ba ka bara ka ma haɗu da na ƙwaran ba.
Za ka haɗu da na ƙwaran ma, amma negativity ɗinki na zuciyarki zai sa ba za ki ga ƙwaran ba. Ko ma arzikin da ya yi, because mind ɗinki ya riga miki namiji, duk namiji ɗan iska ne, mugu ne, azalimi ne. Ko me na kirki ba za ki ga kirkin ba, rashin kirkin za ki gani. That's how the mind works. In kin ce ma idonki wannan kujeran da muke zaune akan nan blue ne, za ki so maganin shi kamar blue blue. I'm telling you. Ko da grey din ne, ke zuciyanki ya gaya miki shi za ki gani. So muna yawan, what I usually do is mind work. Ki canja iya tunaninki. Sannan akwai abin da muke cewa victim mentality. Abu ya faru da ke sai ki cewa shikenan ni rayuwa na ya kare. Na jira shi shekara 7, yanzu shekara na kai dubu, na kai shekara 30, 35, na kai 40, shikenan, I don finish. Never. Akwai mata da ba suka sami mijin da za su yi aure for the first time shekaran su 50. Akwai wanda ta so auren ta na fari shekaran ta 40.
Haka.
Sannan ta zauna cikin auren nan, ta zauna lafiya. Wanda ta yi aure tun shekaran ta 20, auren ya mutu, ko mijin yana mata duka. So ba daga nan ba ne. Rayuwa yana iya canjawa ba inda kike so ba, amma in ya canja sai ke ma ki sauya, ki canji. Ki bi canji in a positive way. Yawancin mata da suke samun rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da suke shan ƙwaya, saboda suna neman mafita ne. Akwai wani program da na yi a NDLEA online. Mutum bai tashi da rana ɗaya ce yau kawai kai yau ɗin yana min kyau, ya kamata in sha ƙwaya yau. You don't do that. You don't wai a yau ne kawai, ni yau ɗin nan kawai yanayin garin ya kawai ya kamata in sha ƙwaya ne.
Ina jin daɗi.
A'a, yawancin mutane da ke shan ƙwaya, ba duka ba, saboda baƙin ciki da kuntata ne. Saboda ba su iya ganin mafita daga cikin baƙin cikin. So ƙwayan ke taimaka musu su at least a lokacin su fita. So in kina iya tunanin cewa look, wannan abin ya riga ya faru da ni, ba haka na so ba, ya Allah na gode maka, ka nuna min mafita, ka nuna min inda abin da zan iya koya Because kowane experience muna cewa has a lesson.
daga ciki. Lesson sosai.
So in kin ga lesson din cikin experience din, zai sa ki ɗauka wannan koyarwa da kika samu daga shi, ki yi amfani da shi, saboda gobe insha Allah kika ga wannan tsiya ba za ki bi shi ba.
Haka.
So yawanci abin da muke magana is mind work. Canja tunaninki. Kar ki ringa ganin cewa wannan abu ya faru da ni, rayuwa na ya ƙare. A'a. Rayuwanki bai ƙare ba don namiji ya gudu miki. Rayuwanki bai ƙare ba don namiji ya cuce ki. Rayuwanki bai ƙare ba don ya yaudare ki da kuɗinki, ko ya yaudare ki da halin shi, ko ke ba abin da zai ƙare a rayuwarki don abu ɗaya ya faru. Saboda in wannan ya faru yau, gobe wani rana ne insha Allah. So it's all about tunaninka da mindset ɗinka.
To yanzu kina muna magana akan wato yadda mata ke fadawa cikin wannan matsalan, kuma kin ce ɗaya daga cikin abun ma da zai iya fitar da kai cikin wannan irin matsalolin damuwa shine yadda kake tunani da kuma yanayin tunaninka da sauransu. Sai amma kin san kuma ita rayuwa kamar yadda yake faruwa, zaka ga cewa mace da namiji ana zamantakewan aure, ana buƙatar wato cuɗanni in cuɗe ka, taimako daga wato a ɓangare da ɓangaren juna, inda a lokacin da wannan ke jin baya jin daɗi, ana buƙatar ɗaya daga cikin ya tallafa masa da sauransu. To amma kuma abin da ke faruwa, kamar yadda bincike nuna, mafi aksari matan arewa Ana yawan samun su da matsalar na rashin lafiyar kwakwalwa, musamman ma matsalar ta tsananin damuwa. Za ga mace tana cikin damuwa sosai saboda yadda aurenta yake da sauransu. To amma lokaci yayi da muke faɗakar, kamar abin da ke faɗakarwa dangane da wannan rashin lafiyar kwakwalwa. A naki tunanin, shin ta wani hanya mazajenmu, a matsayinsu na mazajenmu, wato mazan aurenmu, za su iya fitowa su taimakawa matan da suke cikin wannan matsalar a ganin cewa sun fita? Wani irin taimako, wani irin goyon baya za su iya ba su, har idan akwai?
Goyon bayan mazaje za su Wahalar da suka sa su a ciki, ko da ya kwasu suka sa cikin tsiyan ba mu gane al'amarin.
ba matan.
Muna magana maza in general ko a wannan particular station da shi ne ya sa ta cikin wannan matsalar?
Matsalar da ta to ai kin san matsalar shine akwai mazan da suke, akwai matan da suke cikin matsalar rashin damuwa, ba su ma san cewa suna cikin matsalar rashin damuwa ba saboda rashin lafiyar kwakwalwa. Ba su san suna cikin wannan matsalar ba. Kuma za su iya tunanin cewa akwai mazan da za su ji akwai ai halin da miji yake min, shi bai ma shi ne yake sani alwan, amma bai san yana yi ba.
Bai ma san yana
So da yawa zaki ga cewa wasu halayyan namiji, kin shiga aure kin samu yana yi, shi bai ma san cewa laifi yake miki ba, amma ke a matsayin ki kina ganin cewa wannan damuwa ne da sauransu, kin gane? To kuma ya sa ki ba ma damuwa ba wanda ake gani a zahiri, ya sa ki a cikin tsananin damuwa wanda wato damuwan ya fi ma yadda ake tunani. Akwai yadda maza za su iya fitowa su tallafa ma irin wannan lamarin?
Akwai wasu da na sani ma on Instagram suna yin faɗakarwa akan rashin lafiyar kwakwalwa ma maza. Ana yi. Kin san, bari in digressing. Kin ga matsalar mu kamar mu a arewa misali. Don't come for me. Ni wannan shine wannan da na gani from my own understanding and then from maganganun mutane. Kin ga mu iyaye, mu ma iyaye mata, wallahi yawancin matsalar nan daga mu ne. Maybe mu kin ga mun dan ƙara makaranta, mun waye, so our parenting styles is not kamar na iyayenmu, amma kin ga yawancin mazajen mu da mazajen sama sama da muka sani ɗin nan na da sama, iyayen manya dai haka nan.
Manya, eh.
Inda aka tada su, wallahi upbringing ɗinsu is the major problem why we have toxic marriages a arewa. An tada namiji cewa daga shi ba wani abu arziki a duniyan sai shi. He is the alpha and omega. Duniyan nan ba zai tashi ba, ba zai kwanta ba in bai Cikin in baya nan ko kuma bai cikin farin ciki.
In baya nan.
Namiji an nuna maka kai kai ne komai, mace ba komai ba ne a gurinka. To of course zai aure ya ga mace ba komai bace. Waye nuna mishi? Gidansu ne aka nuna mishi.
Tun daga gida, Tun da ya taso.
In ya ci abinci haka zai kutubal da kwano.
Tun yana ƙarami.
Tun yana ƙarami. Shi namiji ne, ba zai ɗauko kwanon shi ba. Shi namiji ne, ba zai kaza ba. Shi namiji ne, ba zai kaza ba. So ya tashi da mentality din ya fi komai, shi ne komai. Kin ga narcissism ɗin nan is a personality disorder. Wannan wanda namiji ke ganin cewa ba dan adam, because not necessarily a man in this, but we're talking about kamar maza yanzu.
Na Maza yanzu.
Ba abin da ke da kimi a duniya kamar shi.
Shi kaɗai shi ne kawai.
Komai, shi ne duniya, shi ne kaza, shi
Shi ne ke da mutunci, shi ne ke da daraja, shi ne komai.
Shi daga tashi ne. An nuna mishi shine komai, komai yayi daidai ne. To tun da mutum da aka tada shi ba a nuna mishi yayi kuskure, ba a nuna mishi a abin da kai nan ba daidai ba ne, ba a nuna mishi kan mutunta wancan ba. Kuma kin ga kullum na faɗa, please ayi kar a yi fushi in ba yanzu da nake ji ba sosai, kullum in za a magana yan wuta ɗin, mu ne mata.
Gaskiya.
Maza ba su zuwa wuta ne? To, kin ga har da faɗakarwa, mu a society ɗinmu ba a zama da namiji a nuna mishi menene za ka yi ka zama namijin ƙwarai.
Sai dai a ce mace me zaki ki zauna da kyau da mijinki.
Thank you. Mazan zama auren nan fa mutane biyu ne ba. Ba mutum ɗaya ba ne. So in ana ta concentrate akan ƴa mace, ƴa mace, ki daraja kanki, kar ki bi maza, kar ki shi ya bi kowa.
Shi ba a ce mishi kakka bi mata.
A ga ya kai bi mata ne does it affect anything? It doesn't. So an ba a zaunar da su, su ma ana nuna musu cewa wallahi mutunci bai da gender. Imani ba shi da gender.
Ko kana mace ko kana namiji.
Ko kana mace ko kana namiji, in ba ka da baka san darajar mutum ba, ɗaya ne. So I think har da mu ɗin mu tayar da ƴaƴanmu su san darajar ɗan adam, ba kawai mace ba ko namiji. Namiji a nuna mishi cewa wannan din ka abinci ɗin nan a gidanka nan, din ka taimaka matanka washin waƙa ta sa Ba za ka mutu ba fa.
Ko wanke kwanaka.
Ba za ka tashi gobe idon ka ya canja ba, ko ka tashi da ido kunni uku.
Zai ƙara maka kima ne ma a fuskarta.
Annabi bai wanke ba ne aka ce kam?
Yayi.
Kin san dama ba a sanin wa'annan sunnonin ba.
Ba su sanin wannan Gaskiya.
Ba a san wa'annan sunnonin ba. Kullum da wannan faɗa annabi ai ba dai in bar wannan magana.
A ki ci gaba. Saboda gaskiya irin abin da ya kamata a ce muna ji kenan.
Abin da ya kamata mana ake faɗa kenan ba a faɗa.
Sosai.
Yanzu alhamdulillah.
Saboda daga nan matsalar auren yake faruwa.
Daga nan ne.
Saboda har namiji bai san darajar matar shi ba.
Bai sani ba.
Daga lokacin da mace tana ganin a ita ba ta da daraja, ba a ganin ta da daraja, to daga nan ta fara shiga matsala.
Sosai, because in ma baki ga darajar kin ga, ban san hada zan da muke zan yi faɗa a Hausa ba. The underlying cause of many mental health illnesses is low self esteem.
Eh, rashin sanin darajar kai.
Rashin sanin darajar ki, because kin ga life happens, kowa ba komai mutum da nace ne, komai imanin ki, komai mutunci. So in abu ya faru da mutum, inda kike ganin kanki zai taimaka inda zaki managing matsala. Mace da take ganin kanta da kimi, tana ganin cewa ni alhamdulillah, ni kan bani da magana sai godiya ma Allah, na san daraja na, na san cewa ni ɗin nan na kokarta ma kaina, in abu ya faru da ni, da zai wai zan iya managing din shi. Wanda take ganin ni ba ni da daraja, dama manage ina, ni na tsoro.
Ni dama manage na ake yi.
Manage ina ne inda
Wani abu sai ya zan yi, zan mutu.
Na mutu, na mutu. Ba za ta iya managing the same thing da wata za ta yi managing, because her mindset has shown her bata isa ba.
Saboda an nuna mata bata isa ba.
Kuma she believes it. In an nuna maka daban, ka Daban.
Ka yarda da shi. To amma Coach Didi, idan kika lura, idan yanda rayuwa take, a lokacin da aka ci gaba da nuna maka cewa kai irin kaza ne, kai iri kaza ne, kai iri kaza ne, kai mutumin banza ne, kai mutumin banza ne misali, to zaki ga cewa yanayin tunanin ka fa zai fara zuwa cewa fa gaskiya ne fa, anya ni ba mutumin banza ba ne, saboda an ci gaba da nuna maka cewa kai ga ka irin wannan mutumin.
Yana faruwa.
Kina ganin haka na faruwa ko?
Sosai ma kuwa. Ai da kin ga ko akwai influence din abin da kake ji kullum. Duk abin da kake ji kullum da safe, me take ba shi ne ni magana ya da namiji da arewa ba, an tada shi akan cewa he's the next best thing since sliced bread. Ba wani abin a duniya, ba abin kirki a duniya, kai ne namiji, kai ne kuma kai ne. Kana ji kullum kullum, zaka so ma ji, ah yes, now maybe small something, it's natural. To shi sa muke cewa yes, kai abu ne, ba cika a ce mun da ko wani da Amma kar a nuna mishi shi abu ne dun gender din shi.
Yayi ƙoƙari ba.
Kai abu ne dun kawai kai namiji ne, ke ba Din kai namiji ne.
Kafin wasu daraja.
To that is ai yawanci haka aka tada su.
To amma Coach Didi, idan muka yi la'akari da wannan batun naki, sai mu tuna da kudu na kasan nan Najeriya. Mutane ne wadda suna fifita maza fiye da, wato Inyamurai kenan, sun fi fifita maza fiye da matansu. Wanda za a ce namiji shine a kamar uba da sauransu, kuma za su nuna wani lokaci za a ga a cewa mace ta je ta yi aiki ko kuma ta zauna ta kawo kuɗi a sa namiji a makaranta. Kudu Inyamurai suna da wannan halayyan. Amma zan iya cewa daga baya mu arewa muka karɓi wannan ɗabi'ar muna yi wa 'ya'yanmu maza. To amma irin ɓatanci da irin ko in ce tozarta mata da mazajen arewa suke yi, mazajen Inyamuran da aka nuna musu cewa su ne su tun a cikin gidansu ba su yi.
Ya kika sani?
To to saboda gaskiya idan aka yi magana cewa a cikin wato yanayin da muke ciki, za ki ga cewa yawancin matanmu na arewa mu muke ciki, mu muka san irin halin da muke ciki. Ina zauna da maza Inyamurai, wallahi zan iya cewa ina da ƴan uwa wanda Inyamurai ne, maza ne, wanda za a ce kamar a ce shi ne yaro na ƙarshe a gidan, kamar a ce last child, kuma namiji, duk sauran mata ne. An fifita shi, an nuna mishi cewa shi ne fa kamar shi ne uba. Ko da aka zo aure, shi ya tsaya musu a matsayin uba, tunda duk da shi ne ɗan ƙaramin cikinsu, an nuna mishi wannan matsayin. Amma ya zauna da matar shi, idan kika zauna kika ga yadda yake da matansa, matar shi da yaran shi, wallahi ba za ki ga kowane irin maganar renin hankali tsakaninsu ba. That's wanda ni na sani, kin gane? Sai zo in ce to ga gidan arewa guda ɗaya wadda na sani, shi ma haka an fifita shi, shi ne ɗa na ƙarshe, amma rashin mutunci da rashin sanin darajar ɗiya mace akan shi ya ƙare.
Ba amma kin ga, barin gaya miki wani abu. Akwai mazajen arewa da suke fifita matansu kuma daraja matansu.
Amma wasu irin halayya aka nuna musu?
Akwai wai To shine kuma shine magana ai.
Tarbiyya.
Amma bari in kai ki, kullum ina maganan nan. Ni ban ga laifin ɗa namiji, ɗan namijin arewa ba. Namijin arewa fa, ki ga bambancin namijin arewa da ɗan namijin kudu. Namijin arewa zai aure. Kawai fa neman macen zai kawai ce yana son ta, shikenan.
Za a masa komai.
Zai zauna ya kalmashe kafan shi. Za a masa komai, a kawo maka mata, a kawo maka gado, kujera, TV, duk tsiyan maki ni abin ke ban mamaki ko ka kawo gadon da zaka za a kawo, sannan a kawo abinci, abinci gara da zai ma ɗauka shekara mai ɗaya. To gaya min, what does he have to lose?
To yau in ya sake wannan matar tashi, Zai aure wata, za a zo a kwashe wannan, za a kawo sababbin kaya.
zai aure wata. kawo mishi Sababbi da abinci.
Shikenan. Amma namijin kudu, in kin ga wahalan da suke yi kafin su A dole su daraja su ake tunda ba za su ba su wahala ba.
su aure mace ɗaya. Kin ci wannan, kin ci wannan, saboda gaskiya ne.
Kuma ina ma iyaye mata da yawa, a ce yarinya za ta yi aure, a siya mata warmer na 300,000, 400,000.
Wai saboda tana abinci miji.
Yarinya ba ta da aikin arziki, bata taba earning 100,000 akan na kanta ba. Shi mijin shi kanshi ma a rayuwar shi bai taba earning maybe, let's say, a million ko 2 million in a year wai daga kuɗin shi ba, amma yana cin abinci daga miliyan da kula nan 500,000.
Nashi ba.
Duk me?
Maman ta adashi.
Mata, kina adashi, kina investing, ki tara kuɗin ki, kina wai siyan kayan auren, kayan gidan, saboda ki nuna ma ƙawayenki. Me yakon ki investing akan yarki Kafin ta shiga gida, ki ba ta jari ma ta so mana abu da rayuwarta, a siya mata ko.
kafin ta shiga gidan.
Anyway, and aka ce ne ni daina, let me not pour sand inside people's gari. It is working, abi. What do I see? Amma look at, can't you see matsalar da muke ciki na shi yasa Mace, ki ga mace tana mace ta kai mace, matan Alhaji, ta riƙe Louis Vuitton bag maybe miliyan 3, miliyan 5, ba ta da 100,000 a cikin shi, ke 10,000 ba ta da shi.
Yes, shi ke haifar da abin da muke fuskanta.
Sai ta zo ta ce, "Alhaji, da Allah ba ni."
Ba ni.
In tana da mijin arziki ya bata, wani kuma ya wulaƙanta ta kuma ba zai bata ba. And that's the problem. Mu tada ƴaƴan mu mata su san kiman kansu ba, su nemi Ba.
Nema nasu.
In kai magana ce wai
Su nema nasu. Ba a shawarar da ya fi haka. Duk na macen da ta nema nata, to wani wulakanci da namiji zai mata kaɗan ne.
Zai zo da sauƙi.
Gaskiya zai zo da sauƙi.
Because shi ma zai tunani, you bring something to the table. To you bring nothing to the table. You are only taking from the table. Oh, Allah dai ya rufa mana asiri.
Amin ya rabbi. A kin ga da kika yi wannan magana, sai na yi tunanin cewa gaskiya ya kamata a ce matanmu, mu iyaye mata, mu dage sosai mu canza akalanmu na tarbiyya wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Yadda muke tarbiyyantar da 'ya'yan matanmu, haka za mu tarbiyyantar da 'ya'ya maza. Mu daina bambanta su saboda mu samu al'umma na gari. Saboda kamar yadda kika ce, ai saboda yadda muka tada su ne, waɗanda aka tada suka girma, wato abin da aka tada shi muke gani yanzu nan. Saboda ai ba sai yaro ya girma yake tasowa, ko namiji ya girma yake tasowa da wasu ɗabi'u da ya saba gani ana yi masa ne, shine yake zo yake yi ko da bai sani ba. To yanzu a tun da shirin ya fara tawo kashi, za mu so mu ji shawarar ki ga ma iyayenmu mata dangane da tarbiyyantar da 'ya'yanmu maza da mata baki ɗaya. A ɓangaren mace, yadda za a gina ta ta zama mace ta gari wadda za ta kama za ta wato dogara da kanta, sai ko a namiji yadda zai iya kima matar shi don rage fadawa cikin wannan matsalar.
Ni dama kullum ina ce ma iyaye, mu madubi ne ga iyaye ƴaƴanmu. Duk uwa ko uba wallahi madubi ne mai 'ya'yan shi. Yaro bai cika jin abin da ake faɗa ba, ya fi kallon da yake abin da ake yi. So mu ne ya kamata mu zama an example to ƴaƴanmu. Ana so mu ƴata da ƴaƴa nagari, ki zama nagari.
Gaskiya.
Kai ma ka zama nagari. Because wallahi tallahi, kin ga ina aiki da yara. In kika ji wasu abubuwan da yaro zai ce miki game da iyayen shi, abin da ya gani. Anyway, an dai ce barin ƙarasa haka ɗin ne akan cewa dai mu iyaye wallahi mu ɗauka akan mutum, wallahi hakki ne ta da yaro a hanya mai kyau, wallahi hakki ne. So mu zama wannan, mu ɗauka hakkin nan da Muhimmanci.
muhimmanci.
Mu nuna halin arziki a kanmu.
Saboda yaran mu su gani.
Saboda yaran mu su gani su koyi.
To masha Allah, mun gode ƙwarai a Hajiya Maimuna Ummi Abdullahi Coach Didi da kika samu dama cikin lokutan ki kika ba mu don tattauna kan wannan batun. Na san mutane da dama suna ta muradin, suna burin su ji batutuwar ki dangane da harkar da ya shafi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma shawarwarin ki dangane da rayuwa ita kanta gabaki ɗayanta. Da fatan idan muka ƙara gayyata ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a ɓangaren tattauna mu na wato shirin namu na Asabar Mai Walƙiya. Sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba, za ku gan mu ɗauki da wani ɓangaren na tattaunawa mu. Za mu je ga wato ɓangaren namu na gaba inda za mu tattauna, inda za mu kawo muku rahoto dangane da abubuwan da suka faru a duniyar nishaɗi. A ɓangaren dandalin nishaɗi na wannan makon, bankaɗo wasu labarai game da yadda mata ke fin maza ɗaukaka a fina-finai a Najeriya. A harkar fina-finai a Najeriya da ma duniya baki ɗaya, an fi ambatan mata da zarar an yi maganar jarumai. Aminiya ta ruwaito yadda Kannywood za ta iya cewa mata ma sun fi mazan samun ɗaukaka idan ana ambatan yawan waɗanda suka samu ɗaukaka.
Wannan dai na kan madogara cewa da zarar aka cire irin su Ali Nuhu da Sani Danja da Adam A. Zango, ɗaiɗaiku wasu jarumai ne za a iya kwatanta da irin ɗaukakar da jarumai mata irin su Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon suka samu a cikin kankanin lokacin da suka shigo masana'antar. Aminiya ta ruwaito cewa har yanzu ba a samu jaruma da ta daɗe tana jan zare a masana'antar Kannywood ba kamar Fati Muhammad. Duk da ita ma idan aka kwatanta ta da jarumai maza irin su Ali Nuhu, za a ga ta ɓace ta bar su suna ci gaba da yayi. Sai dai ana ganin jaruman matan su fi tara dukiya, musamman ganin yadda suna watayawa a ƙasashen duniya, yayin da wasu mazan da dama suka daɗe a masana'antar suke komawa Allah bako, musamman da zarar sun fara tsufa. Harka ta daina yi da su. Rasuwar darakta Aminu S. Bono ta ƙara nuna akwai matsala a masana'antar, kasancewar duk da ya daɗe sai bayan rasuwarsa aka saya wa iyalinsa gida kyauta. Sannan kuma da dama can mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ne ya saya masa motar hawa. Aminu ta rawaito cewa masana'antar fim ta kudu, wato Nollywood, an samu zaratan masu bayar da umarni da suka yi shuhura. Akwai irin su Mo Abudu mai kamfanin Ebony Life, wadda ta shirya kuma ta bayar da umarni a wasu manyan fina-finai ta kudu. Daga cikin fina-finan akwai Blood Sister da ya samu mallaka sama da miliyan 11 a manhajar Netflix a cikin awanni kaɗan da fitar da shi. Ita ma Kemi Adetiba fitaccen darakta ce a masana'antar shirya fim ta kudu. Daga cikin fina-finai akwai irin su King of Boys da Wedding Party da sauransu. Idan kuma aka dawo ɓangaren fina-finai kuwa, jarumai mata na kudu su ne kan gaba wajen shirya fina-finai da suka samar da kuɗaɗe da ba. Haka kuma an ɗage shari'ar zargin BBC Hausa da amfani da kiɗa ba da izinin mawaƙa ba. Mawaƙi maka BBC a kotu kan amfani da sautin waƙarsa a matsayin taken shiri Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba. Kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta ɗage sauraron shari'ar da mawaƙi Abdul Kumal ya maka BBC Hausa kan amfani da sautin waƙa a matsayin taken shirin Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba. A yayin zaman kotun na ranar Litinin, sashen Hausa na BBC ya nemi kotun ta yi watsi da buƙatar mawaƙin mai suna Abdul Kamal na biyansa wasu kuɗi a matsayin diyya daga kamfanin. Lauyan BBC, Barista Shakiruddin Musobalege, ya bayyana cewa tun da masu ƙara sun bayyana kuɗin da suke nema a matsayin tarar amfani da abin da suke ƙara, to babu buƙatar kotu ta bayar da wata oda akan hakan. Abdul Kamal ya maka BBC Hausa a gaban kotu ne kan yin amfani da wani sautin kiɗansa a matsayin taken shahararren shirinsa na Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba. Lauyan Barista Bashir Ibrahim Umar ya bayyana cewa roƙonsu na kan daidai, kuma kotu ba ta da hurumin yankewa mutum abin da zai nema a matsayin diyya. Idan mai ƙara ya kai ƙara, dole ne zai faɗa wa kotu abin da yake so ta yi masa, ba wai ita kotun za ta ce ga abin da za ta yi wa mai ƙara ba. Alƙalin kotu mai shari'a NM Yunusa ya ɗage zaman zuwa ranar 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 don ci gaba da shari'ar. Haka kuma, ga wanda ba sani ba, Tinubu ya naɗa Ali Nuhu shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa. Ali Nuhu na cikin jerin waɗanda Tinubu ya naɗa a hukumomin da ke ƙarƙashin mallakar al'ada da tarayya. Shugaban Bola Tinubu ya naɗa jarumin Kannywood Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar kula da shirya fina-finai ta Najeriya. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar a Juma'ar da ta gabata. Ali Nuhu, wanda fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, na daga cikin jerin waɗanda shugaban ƙasa ya naɗa hukumomi daban-daban da ke ƙarƙashin ma'aikatar al'adu da tarayya. Sauran waɗanda naɗin mukamin ya shafe su sun haɗa da Tola Akerele da Shaibu Hussaini da kuma Obi Osika da Aisha Adamu Augie da kuma Ekpolado Abi Kunyan. Akwai kuma Ahmed Sodangi da Charlie Shagaya da kuma Hajiya Kaltun Bulama Gana da kuma Biodun Ajiboye da kuma Ramatu Akumba Muhammad. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya taya su riƙo. Wani fim ɗin masana'antar Nollywood ta kudancin Najeriya ya kafa sabon tarihi zama fim ɗin Najeriya na farko da ya kawo kuɗi har naira biliyan 1 a fim ɗin mai taken A Tribe Called Judah, wanda gwari-gwari za a iya fassara shi da wata al'umma da ake kira Judah, ya cimma wannan abin tarihi ne a cikin mako 3 kawai. Wanda ta shirya fim ɗin, jaruma fina-finai, darakta a Najeriya kuma furodusa Funke Akindele, ta gode wa magoya bayanta saboda wannan abin tarihin. "Na gode Allah, na gode muku 'yan Najeriya, na gode muku mutanen Ghana," ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda ya janyo ta yi murna daga dubban mutane. Bajintarta ta sanya Funke Akindele, 'yar shekara 46, zama darakta da ta fi samun kuɗi a masana'antar Nollywood. Fim ɗin ya kuma fito da taurari hadda na arewacin Najeriya kamar Uzee Usman. A Tribe Called Judah ya kama hanyar dakushe fitaccen fina-finan Hollywood ta fuskar yawan kuɗaɗen da suke kawowa a siniman Najeriya, ciki har da fim ɗin zakakuran gwaraza mai suna Black Panther: Wakanda Forever, wanda a baya shi ne ke riƙe da wannan matsayin na fim ɗin da ya fi kowa kuɗi a ƙasar. Wannan bajintanta ba kawai ta yawan kuɗi da aka samu ba ce, wata shaida ce ga da ƙwarewar iya ba da labari da alfahari da al'ada da nagartar Nollywood ta rashin miƙa wuya ga abokan gogayya, wani kamfanin samar da fina-finai Film One Entertainment ya ce a dandalin Instagram. Ya yaba wa fim ɗin a matsayin wani abin al'ada mai daraja. Kamfanin ya kuma jinjina wa Funke Akindele, inda ya ce gwazonta na iya ba da labari ya yi kankashe wani muhimmin babi a gagarumin masana'antar siniman Najeriya. A Tribe Called Judah ya sami bita daga masu sharhi daga 'yan kallo kuma yana samun babban matsayi a dandalin daban-daban na sharhin fina-finai. Mahaifiyar Funke Akindele ce wadda darakta sadaukar da fim ɗin gare ta, ta yi mata kaimi wajen shirya fim ɗin, wanda ke nuna makircin wata uwar marayu na yin fashi a wani babban kanti tare da 'ya'yanta biyar da ke cikin matsin rayuwa. Haka kuma mun ɗauko wasu daga cikin abubuwan da suka faru a duniyar wasanni, ga rahoton da muka haɗa muku. A wasanninmu na wannan makon, Alhassan Yusuf bai zai buga wasan Najeriya da Ivory Coast ba, in ji Peseiro. An cire Yusuf ne a wasan Najeriya da Equatorial Guinea bayan ya ji ciwo ranar Lahadi. Kocin tawagar Najeriya ta Super Eagles, Jose Peseiro, ya tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Alhassan Yusuf ba zai buga wasan Najeriya da Ivory Coast ba a gasar cin kofin Afirka AFCON da ake yi a Ivory Coast. Kamfanin dillacin labaran Najeriya NAN ya ambato Peseiro ranar Laraba yana tabbatar da cewa sai a karawar da Najeriya za ta yi da Guinea Bissau ne dan wasan zai buga wa Najeriya. Alhassan Yusuf, wadda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp da ke Belgium, ya ji ciwo ne a wasan farko da Najeriya ta buga da Equatorial Guinea a gasar AFCON. An cire Yusuf ne a wasan Najeriya da Equatorial Guinea bayan ya ji ciwo ranar Lahadi, kuma an tashi wasan kunnen doki. Da yake magana da manema labarai a ranar Laraba, kocin Najeriya ya tabbatar da cewa Victor Osimhen zai buga wa Super Eagles a karawarsu da Elephant na Ivory Coast. Haka kuma Real Sociedad ta doke Osasuna da ci 2-0 a gasar Copa del Rey ranar Alhamis da maraice. Dan wasan Najeriya Sadiq Umar ne na cikin waɗanda suka buga wasan kwanaki kaɗan bayan an cire shi daga tawagar Super Eagles da ke fafatawa a gasar AFCON wanda ke gudana a Ivory Coast sakamakon raunin da hukumar NFF ta ce ya ji. Sai kuma mun ji cewa Karim Benzema ya kai ministan harkokin gida na Faransa kotu, zargin da ministan harkokin cikin gida na Faransa Gerald Darmanin cewa Benzema yana da alaƙa da ƙungiyar 'yan uwa musulmai ya zubar da kimarsa a idanun duniya, a cewar lauyarsa. Karim Benzema ya gurfanar da ministan harkokin cikin gida na Faransa Gerald Darmanin a gaban kotu bisa zargin ɓata masa suna, bayan da bara ya yi zargin cewa tsohon ɗan wasan na Real Madrid yana da alaƙa mai girma da ƙungiyar 'yan uwa musulmai. Takardun ƙarar da Jorge Vega, lauyan Benzema, ya shigar ranar Talata suna bayyana cewa zargin da minista ya yi masa sun zubar da ƙimar ɗan wasan, kamar yadda kamfanin dillacin labarai na AFP Ya ruwaito. Ya gurfanar da ministan ne a kotun Cour de Justice, wadda ita ce kaɗai take da ikon hukunta da jami'an gwamnatin ƙasar bisa aikata laifi a yayin da suke gudanar da ayyukansu. Benzema, wanda musulmi ne kuma yanzu yana murza leda a ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiya, ya ce ba shi da alaƙa ko kaɗan da ƙungiyar 'Yan Uwa Musulmai kuma ba shi da dangantaka da kowane ɗan ƙungiyar. Ya ƙara da cewa, "Ina sane da yadda ake amfani da matsayina na shahararren mutum wajen cimma buƙatu na siyasa wanda suka ɗauki sabon salo tun bayan ranar 7 ga watan Oktoba." Darmanin, mai tsatsauran ra'ayi da ke son zama shugaban Faransa, ya soki Benzema bayan tsohon ɗan wasan na Faransa wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekara 2022 ya wallafa sako a shafinsa na X a tsakiyar watan Oktoba, inda ya nuna goyon baya ga Falasɗinawa Gaza da aka mamaye. A saƙon nasa ya ce bai kamata Isra'ila ta riƙe yin musu lugudan wuta ba. A sai kuma ɓangaren namu na ƙarshe, za ku ga yadda muka zaƙulo muku wasu bukukuwa da suka yi fice a shafinmu na Instagram.
Auta Waziri kuke ji malam. Farin cikin ki shine farin ciki na, ki bar guduna ba inda za ni zauna.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Kina taɓa ni, kina yawan tsumani, ina kike ne kawai kira ni zani. A bar faɗi na ke ce kawai a raina, ki sanya ƙauna tana yawan ziga ni. Ki bani dama kawai ki bani soyayya, mu sanya yarda ba a yi mana rauni. Akan ki ne ma suke ta nuna ki suka baya gabana ina ta nuna soyayya.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Eh, farin cikin ki shine farin ciki na, bar guduna ba inda za ni zauna.
Idan da hali kar ka bar ni ɗan arziki, ka zo mu zauna, kai kaɗai na ba lokaci. Ina da dama da za na so su ma sai na ƙi, suna ta bina, na ƙi yanzu sai tsokaci. Kawai ka gano ko wata rana ka je biki.
Duka duka kuma abin da za mu ɗauko kenan a cikin shirin namu na wannan makon, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za ku ga mu ɗauke da wani shirin. A madadin wanda suka taimaka domin shirin na ya kawo muku, a musamman bakuwa ta Hajiya Maimuna Ummi Abdullahi wadda aka fi sani da Coach Didi, sai kuma wanda suka taimaka domin shirin na ya kawo muku, ni Khadija Yakubu Ajiya da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya.